Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin zauren VOA tare da wakiliyar Muryar Amurka Abuja, Madina Dauda, wacce ta jagoranci tattaunawa da wasu baƙi uku. Turakin Dass Alhaji Sama'ila Sani, wanda ya ga zaɓukan Amurka a shekaru 15, da Ɗan Juma Abdullahi, wanda ya zama da karatu a jihar Pennsylvania har na tsawon shekaru 10. Sai kuma shugabar gidan talabijin na Zamani TV da cibiyar koyar da aikin jarida mai suna Zamani Media Institute, Fatima Dabo. Madina da bakin nata sun yi bitar zaɓen Amurka da ya gudana, inda tsohon shugaban kasa Donald Trump ya lashe zaɓen da rata mai yawa. Sannan sun yi bita akan yadda suke kallon Amurka cikin shekaru 4 masu zuwa ƙarƙashin wa'adin mulkin Trump na biyu. Sai kuma shirin amsoshin tambayoyinku tare da Ibrahim Ka Almasi Garba. Kuma a yau shirin zai kawo muku amsar tambayar da mai nasara Nasarawa Funtuwa ya yi, wanda ya nemi masaniya a game da abin da ya kawo rikicin Sudan da kuma yadda za a magance shi. Amma da farko Zara za ta fara da karanto mana labaran duniya.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Jami'an kiwon lafiya a Falasɗinu sun ce akalla mutane 13 ne suka mutu sakamakon wasu hare-hare biyu da Isra'ila ta kai a Gaza. A yau Asabar ma'aikatar lafiya ta Gaza ta faɗa cewa ɗaya daga cikin hare-haren ya afka wata makaranta wadda aka mayar a matsayin matsuguni ga waɗanda suka rasa mahallansu a unguwar Tufa da ke gabashin Gaza, inda ya kashe akalla mutane shida. Jami'an asibitin sun ce an kashe mutane bakwai a wani hari da aka kai a wani tantuna a birnin Khan Yunis da ke kudancin ƙasar. Rundunar sojin Isra'ila ta bayyana cewa an kai harin ne kan mayaƙan ƙungiyar jihadi ta Falasɗinu. Isra'ila ta sanar da fara kai kayan agaji a arewacin Gaza. Mataimakin ministan harkokin wajen Rasha ya ce Moscow a shirye take ta saurari shawarwarin da zababben shugaban Amurka Donald Trump ya bayar na kawo ƙarshen yaƙin da take yi da Ukraine. Sergei Ryabkov ya ce Moscow da Washington suna musayar shawarwari game da Ukraine wajen kawo ƙarshen yaƙin, sai dai bai fayyace ko tattaunawar tare da gwamnati mai ci ne ko kuma tare da Trump da membobin gwamnatinsa mai jiran gado. A nasa ɓangaren, babban jami'in kula da harkokin waje na ƙungiyar Tarayyar Turai Joseph Borrell ya tabbatar wa Ukraine goyon bayan ƙasashen Turai a ziyarar da ya kai birnin Kyiv a yau Asabar. Jami'an Ukraine sun ce wani jirgin saman Rasha mara matuki ya kashe mutum ɗaya tare da raunata 13 a birnin Odessa mai tashar jirgin ruwa a cikin dare. Masu fafutuka a fannin kiwon lafiya sun yi gargaɗin cewa matsalar sauyin yanayi ita ma matsalar kiwon lafiya ce, kuma dole ne a magance su gaba ɗaya domin ceton duniya da al'ummomi masu zuwa gabanin taron sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya a mako mai zuwa wanda za a gudanar a birnin Baku da ke Azerbaijan. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres a cikin wata sanarwa ya ce dole ne ƙasashe su ɗauki matakai masu ma'ana domin kare al'ummarsu da bunƙasa albarkatu da rage yawan hayaƙin da ke gurɓata muhalli da kuma samar da zaman lafiya da yanayi. Tedros Adhanom, babban daraktan Hukumar Lafiya ta Duniya, ya ce taron na COP29 dama ce ga shugabannin duniya wajen taka muhimmiyar rawa don haɗa harkokin kiwon lafiya tare da sauyin yanayi. A shirye-shiryen taron yanayin, Hukumar Lafiya ta Duniya tare da haɗin gwiwar ƙungiyoyi fiye da 100 da kuma ƙwararru 300 sun tsara wani shiri na kare lafiyar dukkan al'umma kimanin mutane biliyan 3.6 a duniya. Wani ɗan ƙunar baƙin wake ya tayar da bom a wata tashar jirgin ƙasa mai cike da cunkoson jama'a a lardin Balochistan da ke kudu maso yammacin Pakistan a yau Asabar, inda ya kashe akalla mutane 26 tare da jikkata wasu fiye da 60. Babban jami'in 'yan sanda Muhammad Baloch ya shaida manema labarai cewa fashewar wani abu mai ƙarfi a babban birnin lardin Quetta ya afku a wurin jiran fasinjoji, inda kusan mutane 100 ke wurin a lokacin. Jami'an 'yan sanda da na asibiti sun ce a cikin waɗanda suka mutu da waɗanda suka jikkata akwai sojojin Pakistan, waɗanda su ne dama aka kai wa harin. Shahid Rind, mai magana da yawun gwamnatin lardin, ya ce akalla mutane 10 daga cikin waɗanda suka jikkata suna cikin mawuyacin hali.
Wata ƙungiyar masu tada ƙayar baya, Baloch Liberation Army, ta ɗauki alhakin wannan mummunan harin, inda ta yi ikirarin cewa wani memba na ƙungiyar ɗan ƙunar baƙin wake ya kai hari kan jami'an sojin Pakistan. Prime Minister Shehbaz Sharif ya yi Allah wadai da harin bom ɗin a Quetta, ya kuma sha alwashin hukunta waɗanda ke da hannu a harin, a cewar ofishinsa a cikin wata sanarwa a Islamabad. Hulda Momanyi Hiltsley ta kafa tarihi a ranar 4 ga watan Nuwamba, inda ta zama 'yar gudun hijira ta farko daga ƙasar Kenya da aka zaɓa a majalisar wakilai a Minnesota a nan Amurka. Hulda ta bayyana nasarar da ta samu a matsayin jajircewa da juriya da azama da kuma cimma mafarkinta na Amurka. Hulda ta shaida Muryar Amurka cewa tana cike da shauƙin fara aiki a matsayinta na zaɓaɓɓiyar jami'a. Ta ce nasararta alama ce ga gwagwarmayar da iyayenta da 'yan uwanta suka sha a Amurka. Kafafen yada labarai suna ta yada nasarar da Hulba ta samu, lamarin da ya ɗauki hankulan kafafen yada labaran Kenya, inda aka gudanar da bukukuwa a garinsu na asali Niyan Boyo, wanda ke da sa'o'i 8 da Nairobi, babban birnin Kenya.
A gaida Zahra Aminu Fage da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. To yanzu lokaci yayi da za mu koma gefe guda, Madina ta gabatar mana da shirinmu na gaba.
To jama'a, ina muku maraba da shigowa zauren VOA. Yau ina tare da baƙi manya guda uku. Ina tare da Alhaji Ɗanjuma Abdullahi, Hajiya Fatima Dabo, sai kuma Turakin Dass, Alhaji Sama'ila Sani. Ina muku maraba da shigowa wannan zauren. Ba ku ce ba.
Barka, Hajiya Madina.
Yawwa. To yau za mu tattauna ne kan zaɓen Amurka da aka kammala shekaran jiya jiyan nan. Bari fara da kai da Alhaji Danjuma Abdullahi, in ji daga gare ka. Ya ka ga yadda zaɓen ya gudana?
Alhamdulahi, an yi zaɓe an gama. Muna taya Amerikawa murna da kammala wannan zaɓe da aka yi. Ba hargitsi, ba tashin hankali, ba tafiya kotu. To ba abin da za a ce sai mu ce musu muna taya su murna kuma masha Allah. Bayan haka, ni abin da ya bani mamaki shine idan har an ce da Kamala Harris, wato 'yar takarar Democrat, da shi Donald Trump da ya ci zaɓe suna tafiya kunnen doki, ainihin sakamakon zaɓen ya nuna cin da Donald Trump ya yi ya bata rata sosai. Gaba ɗaya in kika dubi ƙuri'un da ya samu a electoral votes wajen 200 da kusan da yawa kurin, ya ma wuce 270 da ake nema. Kuma a popular votes din ma.
Wato a ƙuri'un da 'yan ƙasa suka kada.
Wanda 'yan ƙasa suka kada, watan ya ba ta rata sosai. Da yawa mutane a Amerika sun jefa mishi abin da suke so ne. Saboda haka za mu taya su murna, kuma ba abin da za mu ce sai dai Allah ya sa ya musu aiki, tunda sun yi ne saboda sun ga alaman za su samu canji, zai musu aiki. Allah kuma ya sa wato kuri'unsu ba za su zama na banza ba, zai musu aiki a samu canji a Amurka.
Sama'ila, ka ji bayanin Danjuma da ya ce Donald Trump ya ba Kamala Harris rata da har ya bashi mamaki. Wannan rata na kusan miliyan 5 da wani abu ya baka mamaki?
Salamu alaikum. Bai bani mamaki ba, saboda darasi biyu ne ya kamata a ce an ɗauka daga wannan zaɓen. Na farko, idan mutum yana takara ya mai da hankalinsa gurin neman kuri'a. Na biyu kuma akwai abubuwan da ya kamata a mai da hankali a kai, kamar wurin neman kuri'a na farko, abubuwan da suka yi tasiri sun hada da kamar amfani da social media.
Kafafen yaɗa labarai.
Yawwa. Sannan kuma akwai yanayi da ake ciki a ƙasar, a tattalin arzikin ƙasa ya taɓarɓare, kuma yaƙi da ake ciki da sauransu. 'Yan ƙasa abin da ya dame su shine a gina musu ƙasa. To suna ganin yanayin da ƙasa ta shiga, su cikin su ne fi damun su da kuma halin da suke ciki, ba wai a yadda duniya take kallon Amerika ba. Amerika su suka kirkiro demokradiyya, kowa a gurin su ake ɗaukan darasi.
Koyo.
Yawa, to idan haka lamarin yake, ya kamata a ce sun mai da hankali wurin tabbatar da cewa suna tafiyar da demokradiyyar su akan tsari, sannan kuma su tabbatar da cewa ba wai demokradiyya kawai, ba wai darasin demokradiyya kawai za a ɗauka a gurin su ba, a duba tattalin arzikin ƙasa. Kullum hankalin su yana Afirka, a ce wannan ƙasashe ne masu tasowa, ba su da shugabanci, ba su da waye. To amma an zo yau ana abin da ake kira global recession, kowace ƙasa ba.
Girma ba, komi girman ƙasar, sun shiga wani yanayi. To su 'yan ƙasan da ilimin su da zamani da aka samu yanzu da kuma abubuwan da fasaha da suke da shi da komi, a ce kuma 'yan ƙasan suna cikin wani yanayi. Ai su wannan yadda ake ganin su daga sauran ƙasashen duniya bai dame su ma. Abin da ya dame su shine a mai da hankali wurin tabbatar da cewa yawa ƙasa na tafiya, komi na tafiya daidai a ƙasa.
Bari zo gare ki, Fatima, yaya zaɓen ya zo miki?
To ni dai wannan zaɓe zan ce tuntuni na san haka zai faru. Saboda na ɗan yi nazari, na duba, na ga cewa lokacin da suke takara sosai kafin a zo zaɓen, za ki ga cewa ana Kamala ana Trump, ta bashi really run, ta bashi, zan ce Sun yi gasa, sun buga sosai.
Sun yi gasa.
To amma dama daga sanda na ga cewa ana cewa shi ya samu vote 48, ita tana da 47, can yana da 45, tana da 40.
Suna ta tafiya kan kan
kan kan kan. Kawai ni jikina ya bani, kuma ni a nawa yakinin ne duk inda mace take kan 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 da namiji, to idan aka zo na ƙarshen namiji ne yake ci. Saboda ai kin ga masu yanke hukunci, masu duk wani abu maza ne. Kin gane? Ki duba fa Electoral College tana da 223 ne, shi na 276.
Da 76.
Kin gane? Mutane da ba su kawo ka ba, amma kin san dama su Electoral College ai sun iya wannan dama. Sun riga sun yanke hukuncin su. Kuma kamar yadda Turaki ya faɗa, cikin America ne ya dame su. Akwai wasu policies na Democrat da suka ɗauka da ya bata musu, da ba su ji daɗi ba, ba su aminta da irin yanda suke gudanar da mulkin su ba.
Ba su gamsu da su ba.
To kin ga wannan yayi tasiri. Kuma ita Kamala ya na ji daɗi ta karɓi abin, kuma ba tashin hankali, ba faɗa, ba wani abu. To ni ina ganin kamar wannan ya kamata ya zama haka din shine ya fi daidai ga duk wanda aka bashi rata, ya fi alkhairi akan duk wanda aka kada shi.
Alhaji Danjuma, yanzu an ba Donald Trump dama karo na biyu. To akwai abubuwan da ake kuka da su na cewa wannan shugaba da ya karɓa yanzu bai cika aikata abin da yake faɗi ba. Ya kake kallon tasirin wannan zaɓen da ya ci?
Yawwa, to shi dai ya kamata wato ya zauna yau kansa karatun ta nutsu. Ƙarerai da yake ta yi, ya faɗi abubuwa wanda ba daidai ba da cin zarafin mutane, tun ba ma 'yan jarida ba, yana jin kowa kurin ba daidai yake ba, ba wani mai gaskiya sai shi. Ya kamata ya daina. Abu ne da Hausawa kan ce rashin mutunci, wani lokaci yana da rashin mutunci, kuma ya kamata ya tausasa, ya ɗan canza. Bari baki misali. Lokacin da ya faɗi, ya ƙi yadda ya faɗi.
Shekara 2020.
Da ya faɗi ya ƙi yadda. Akwai parade da ake zuwa a yi hand over, ya baiwa ba da ya ƙi tafiya, ya rubuta hand over kurin ya ajiye wannan ya tafiyarsa. Kin gani? Saboda haka ita kuma Kamala tana ganin alaman ba za ta ci ba, ta kirawo shi.
Ta taya shi murna.
Ta taya shi murna. Biden, shugaban kasa wanda yake kan gado yanzu, ya kirawo shi ya taya shi murna. Shi da shi ne ya faɗi ba zai yi haka, zai yi ƙoƙari ne ya ce an saci zaɓen, kaza kaza, da wayansu kazafi dai da wayansu abubuwa makamantan haka. To ya kamata ya daina. Sannan kuma cika alkawari na da kyau a siyasance. Wani lokaci akan samu dai yakan yi wuya dan siyasa ya yi magana ya ce zai kaza, ya zo ya cika. Amma ya kamata Trump ya yi ƙoƙari alkawuran da ya musu ya samu ya gyara. Akwai yaƙi a Ukraine, akwai yaƙi a Gaza, Israel ke yi da Hamas, duk wa'annan wanda kuma akwai taimakon America. Ya kamata ya zauna ya diba ya gani ya ga yaya za a yi a kawo ƙarshen wayannan abubuwa.
Kuma ya yi alkawalin zai yi.
Ya alkawalin zai yi. Saboda idan ba hakan aka yi ba, babban alkawarin da ya yi wanda dan uwa Turaki ya yi magana kai, wato gyara tattalin arzikin Amurka din, ba zai ma samu ya yi ba, because kuɗi ne sosai in billions ake ɗauka ana tura wajen maganar yaƙi din a Ukraine da kuma Gaza, Middle East. Saboda haka ya kamata ya zauna wa kansa karatun tanus ya ga abin da zai iya yi.
Turaki, yanzu cin zaɓen nan da Donald Trump ya yi, an samu ci gaba a ɓangarensa domin jam'iyyarsa ce yanzu take rinjaye a majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai. Kana ganin wannan zai kawo wa ƙasar Amurka irin sauyin da mutanen Amurka suka zaɓe shi a kai?
Eto, kamar yadda Alhaji Danjuma ya bayani, shugaban kasa ne da aka san shi da ɗaukan alkawari da kuma sabawa. Kuma kamar yadda na faɗi daga farko, na ce yanayi da ake ciki yanzu a ƙasar Amurka da sauran ƙasashen duniya, kuma zaɓensa da aka yi, an zaɓe shi ne saboda ana gani zai kawo sauyi. To idan bai kawo sauyi nan ba, za a yi masa bore, ko da suke da rinjaye a duka majalisun biyu. Yanayin da ake ciki yanzu babu wani maganan jam'iyya ko me gani aka yi zai kawo sauyi. Ya mai da hankali ne wurin matasa da kuma Jihohi, manyan jihohi kamar su Pennsylvania da su Michigan, inda a ƙuri'u suke da yawa, na ya je samun ƙuri'unsu. Amerika tana cikin wani yanayi yanzu. Kawai abin da ya da mutane shine sauyi. Idan bai kawo sauyin nan ba, duk alkawarin da ya ɗauka in bai cika ba, to tabbas za shiga cikin wani yanayi.
Saboda Amurka dama ba ƙasa ce da za a mata irin wannan wasa ba. Fatima, kina ganin zai samu gudanar da mulki yadda ike so, duk da cewa majalisa ta zama kamar tashi ce?
Eh, to ni na ganin kamar zai samu, saboda me? Ya samu ƙuri'u ne saboda yana ganin ya musu alkawarin sauyi. Tunda waɗannan su da suke mulkin su sun sa mutane suna ana ganin sun sa mutane a tashin hankali. Kamar yadda suke faɗa, kuɗin abin nan ɗinka gara ma Najeriya inda nake jin suna faɗa America, saboda za ka ga mutum ana biyan shi kuɗi da yawa mai tsoka, to amma idan fa ya tafi siyayya haka zai ɗan ɗauko da wannan kuɗin nashi ɗan abu a leda. To abu ne kusan duk duniya. To kuma shi ya zo ya nuna musu cewa a'a, wannan rayuwar taku za ta canja, kuma za ta canja. Saboda me? Saboda na yarda tunda su ne da yawa, su ne masu.